Ganka a ruɗe kana faman irin wannan gudu, lafiya?
Dan makaranta ne.
Dan makaranta haka, dan makaranta ike?
Makaranta.
Dan makaranta ya to a ruɗe haka? Menene a cikin jakar?
Littattafan karatu.
Littattafan karatu, mu gani.
Jabun kuɗi. Jabun kuɗi. Wallahi ana ji fitsari kai. Mara gaskiya ko a ruwa gumi ke yi kai.
Ni za a yi a garin nan. Dai sanyin gurin nan gaba ɗaya nan muke noma, muke yin noman rani, muke lambu. Babu wallahi tallahi. Ba wanda ya sai samun AC a garin nan. Kan garin nan wallahi.
Ba ne yanzu tun da dai na gano kai a gajance kace, ka gane, kuɗi zan baka, kawo mota ka tafi ƙauyen ku. Kuɗi kake so amma zuciya kaɗan ya ce ba a bushe take ba, kuma ba ka taɓa kuɗi ba har abada.
Hanyar da ka ɗauko ne ba zan iya binta ba ne, Daddy, sata ba.
Riya ne lalla, ban yadda da wannan sajin ba. Tu masu kuɗin da kake ganin su a garin nan, ka wani yawo da ƙatuwan mota, ga yarinya yar budurwa shekarun ta ba sa wure 20 ba ta tafi kekiyan mota, ina ta samu kuɗin? Kaso 100 na gaya ma a dar 98 tabba kuɗin gaske ba ne, sai isa kana wasarere da kuɗaɗenka muke zuge su.
Ai duk cikin lalatattu ma za a iya samun na ƙwarai, ka gane ko? Ni duk wannan maganganun da kake ba za su ɗauke ni ba.
To tun da dai ni lalatacce ne, wannan ai kuɗi na ne kuma ta hanyar lalatan na same sun da dai tun da muka fito ba gana je na siyan na siya na samu kuɗi ba ko kuma ga sabba ka zan ka tafi ƙauyenka an mayar da kuɗi na, ka je ka nemi masu neman kuɗi ta hanya mai kyau su ba ka tafi ƙauyenku. Ya kai?
Mahaukaci ne.
A ce mahaukaci ne kai. Kai. Me ya da ka da mahaukaci?
Wallahi tallahi kawai na aje wata jaka cike da maƙudan kuɗi, na tsuguna zan fitsari, kawai sai ne zuba min ice.
Kai, wace irin jaka ce?
Ina ruwanka da irin jakata?
Ce iriyar jaka ce?
Ina ruwanku da jakar?
Wace iriyar jaka ce?
Zan faɗa muku.
Ce.
Tana ina?
Ruwan kayan ka ce, zan faɗa muku.
To.
Yawwa. To sannu, an gode. Gashi. A'a, ba shi riƙe. A'a, ai ba haka fahimta ba ne. Ikon Allah. Tsuntuwa sai ka ce ajiyar aljanu? Ni anya ma ba wanda ya ganni kuwa? Aikin banza. Ku dama wannan masu adaidaita sahun haka kuke da jawo wa mutane bala'i. Haka kawai ba ai komai ba sai ku ce kun ƙara kuɗi. Saboda an tafi hutun wannan jarababbiyar cutar kawai ku dinga jawo mutane bala'i, aikin banza kawai.
Idan Allah malama saurara, in ba za ki je ba dubin ki sun je.
Eh, ba zan je ba, je ka mutsiyaci.
Ke kan ki ƙara cin mutsiyaci, bai ƙara cin matsaya sai na zazzabga miki mari kuma ba abin da za a yi.
Lallai ma wannan mai adaidaita sahun bashi da hankali. Ni zaka mara ina matsayin mata aure? Da ku ka gane shayi ruwa ne.
Jabun kuɗi.
Ga wata jaka. Kamar ta 'yan makaranta. Maybe ma littattafan masu amfani ne a ciki.
Jabun kuɗi. Jabun kuɗi. Jabun kuɗi. Jabun kuɗi.
Kuɗi jabo jabo jabun kuɗi, oh, jabun kuɗi jabo jabo jabun kuɗi.
Ikon Allah, wani faɗan ma alkhairi ne. Maybe dama wannan rabon nawa ne ya sa na yi faɗa da wannan shashashan mai adaidaita sahun. Allah, na gode maka da ka karɓi addu'ata. Allah ya taimake ni, yanzu samu zan yi in ɓoye kuɗin nan, in dinga zarar su ɗaya bayan ɗaya ina kashewa, babu wanda ya sani. Waye? Ina zuwa. Sanda zuwa.
Yawwa.
Kai ne?
Kin dinga waye in kika ji bubbuga, ai wanda ya ajiye ki ya wannan ɗinki.
Sallah.
Sallah?
Sallah na yau.
Au, da duma ta kalli yamma kuma?
Kaji? Banda ka faɗa ban kula ba ma a ka sanni da ibada.
To mantuwa ne, na manta fayil ɗina ne. Yawwa, to ina jin a can suke.
A'a.
Ya?
Kana da matsawa rayuwa. Ka fi ajiya ta nan, nan ai sabga ce ta kayan kwalliya na, me zai ka nan dai su nan.
To sabga ta kayan kwalliya da nan ɗin da can ɗin da ke ɗin na waye? Mallakin waye?
Haka ne, amma ka fi ajiya ta nan, in dai babu anan babu anan, sai dai ko in a waje nan bana.
To ban nan duba. Ba wannan. A
Ba abin nan.
In kin fi ni gaskiya fa.
Ina faɗa suna can.
Jabun kuɗi.
Ai.
Jabun kuɗi.
Ai ke yar kidnapper ce ko?
A'a wallahi.
To barauniya ce ke.
A'a wallahi.
Yar sane ce.
Na Wallahi a'a.
Yar fahi da makami ce. Ai yar fasa ƙwauri ce ke. Ai yar walawala ce ke.
Wallahi babu ɗaya.
Wa ba ki wannan kuɗi?
Tsinta ne wallahi.
Tsinta? Kuma ki rasa inda za ki tsinci kuɗi ki kawo bala'i he a nan gida na ki kawo min bala'i?
Dukiya ai ba bala'i bace mai gida, abin.
A wannan bala'i ce, bala'i kika kawo min, billahi la ilaha illa huwa. Ai yanzu wannan da ke ganta he ta hana ni sukuni a rayuwa ai. Maimakon ki ciki a ki nemi mai ai he ki kawo bala'i.
Ba wanda zai samu wannan kuɗin a wannan duniyar yayi maka cikiya ni na
Wannan ai to billahi lazi la ilaha illa huwa, yan karan jiya a ran ma wa'azi yake cewa da duk mutum inda imanin ka ya cika imani, an kai tsintuwa kai cigiya mai hi ka bada ba ka ware da hi ba, in ka ware ka zama barawo. Ai kin zama barauniya, ai kin zama yan sane.
Mafita Allah ya kawo mana, saboda kullum addu'a nake akan talaucin mu, Allah ya kawo dukiya kan.
Mafita Allah ya kawo mana mafita, ko kuma Allah ya kawo lokacin da zaki sani a wahala.
Tsuntsu daga sama gasashe.
Ku daga sama ga hehe, ni kuma a lahira ki sa a gasa ni. Ai ba haka rayuwa ai, ki tsaya ga Allah, ki tsaya ga Annabi Muhammadu, ni ba za ki ja bala.
Allah annabi ka kai mana haka.
wallahi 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 ai na kai wa hukuma kuɗin nan, billahi da saboda rage nauyin jakar ma nake rage wasu a jihuna. Wallahi ai na kai wa hukuma. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya, kai gaskiya bila adadin, ya ka zauna lafiya. Ai ki jan bala'i.
Kai, in kuka yi haƙuri kowa zai samu ha'a.
Yawwa. Yawwa.
Alaikum salam. Ina haka? Daga ina? Lafiya ƙalau wallahi.
Ke fa can mai magana.
Ai haka.
Yawwa.
Waya aka yi ne? Jiya ban ganka ba, jiya baka zo ba. Ko dai bashin bankin ne ya tsayar da kai haka?
Ai maganar bashi ta kau. Allah ya kawo mana wata hanya da za mu ci kuɗi a sauƙaƙe, Lami.
Ban gane ba.
Lami kenan, ai za ki gane tiryan tiryan, za ki gane billahi lazi. Lami, to Allah ya kawo hanyar da za mu balle, in ji daɗi ki ji daɗi, amma in mun riƙe juna gangam.
Ka dai samu kuɗin kenan.
Na samu kuɗi, amma wannan awon Allah ne, ba awon gwamnati ba, ba awon banki ba. Kin ga wannan jaka? Duk Ke kaɗai zan iya bi wannan jakar. Kuma ki riƙe amana, maƙudan kuɗi ne a cikin wannan jakar.
Ni?
Eh. Yawa, ki riƙe ta amana, ki kula da ita. Gahi. Eh. Me ka bani? Ban faro da Allah.
Fiyo watan ma ai bashi nake baka.
Ka fi so ko da in zauna a gidan jiya? Ban faro da Allah ha?
Abokina, ko dai da bayani ne.
Bayanin na kakai.
Allah.
Eh wallahi, kana ji na?
Ina jin ka.
Aure zan ƙara.
Aure?
Billahi lazi aure zan ƙara.
Ce gwamnati ta biya ka wannan kuɗa, baka kuɗin.
Wane gwamnati? Ai
To.
Gwamnati bata bani bahi ba. Kana ji na?
Ina jin ka.
Wallahi na tsinci wata jaka. Aƙalla ba a ƙasar ba jakan nan, billahi lazi akwai kuɗi kimanin miliyan 3. Kai, in na yi kiyasi nauyinta da na gwada, wallahi sun kai miliyan 2.500.
Kada Allah malam, tafi can.
Billahi
Ni kaga ba ma irin wannan da kai.
Billahi lazi na gaya ma.
Malam, malam.
Kana ji na?
Maganan jaka kake.
Ya?
Ina jakan yake?
Ka san ni ne? Ko ka san jaka?
Ina jakan yake?
Ka ga jaka a waje na kai, wata irin jaka ce?
Ya muna magana kawai zaka daga siyan fiye wata zaka shige wannan magana.
Ina baka labari.
Eh, mun je zuwa.
Jakan nan haƙil da kuɗi.
Malam.
Kai.
Tsaya. Wallahi jakana ne.
Jakar warwa.
Wallahi.
Kai ba ka da hankali, ina ruwanka za ka ringa wani magana jaka ka iya? Kai ka isa?
Gaya masa.
Wallahi wallahi jakana ne. Wallahi Allah jakana ne.
Ina Ilaha illallah.
jakana yake? Eh? Da Allah wallahi sai fito. Wallahi sai
A ni na fasa ma sai da maka, ga kuɗinka.
Wallahi sai
Ga kuɗinka.
La ilaha illallah.
Jabun kuɗi.
Eh, kamar yadda nake da manya-manyan motocin hawa a Abuja, mutane sun ɗauka haka na tanaji manya-manyan motocin hawa a cikin jihar Kano, saboda sun ga ina zuwa ne akan jirgi, amma kuma ina hurɗa da manya-manyan motoci a jihar Kano. Ko kun san menene sirrin? Ina hurɗa ne da 24 hour car rental service waɗanda suke cikin birnin jihar Kano a cikin jihar Guest Palace. Su suke tanadar mun duk wasu manya-manyan motoci da nake amfani da su.
Saboda tsabar nisan da ke tsakanin Maiduguri da Kano, ba kasafai nake juya tafiyar mota ba, nakan biyo jirgin sama ne. Amma ina zo Kano, 24 hour car rental services su ne suke ɗaukar ɗawainiyata da kuma zirga-zirgar da nake a nan cikin garin Kano.
Wani abu da yake ƙara faranta min cikin mu'amala ta shine tanadar min da hotel da suke yi kafin in ƙaraso.
Bayan zirga-zirga ta awa 24 da na yi da Car Rental Services, a yanzu kuma ina da wani uzurin a Jigawa. Ba ni da damuwa, an shirya min mota.
Yes, mai yiwuwa kai ma irina ne wanda saboda yanayin tsaro ba ko ina kake iya shiga ba. To kada ka damu, 24 Hours Car Rental Services bayan sun tanadar muku da motocin hawa, sun tanaji securities domin kare lafiyar ku.
A lokacin bukukuwan, wani tanadi kuka yi wa motocin da za su ɗauko amarya?
Ku yi booking motoci a 24 Hour Car Rental Services. Za su tanadar muku da manyan motoci masu kima wanda za ku ɗauki amarya ku kai tsaye a mutunce.
24 Hour Car Rental Services wani tsari ne da ke ɗauke muku ɗawainiya ya kuma kare mutuncinku a duk inda kuka je bakunta. Ku yi booking motocinmu domin ɗauko ku daga airport ko kuma wani wurin da kuke da buƙata. In ya so kuna sauka Kano mu yi muku tarba irin ta sarakuna. Muna tanadar da abokan hulɗar mu hotel idan suna da buƙata. Ku yi booking motocinmu domin shagulgulan biki, kama daga ɗaukar amarya da dai sauransu. Kuna iya yin renting ɗin motocinmu domin ku yi balaguro daga Kano zuwa wasu jihohi. Ba mu yarda ku wahala. 24 Hour Car Rental Service, muna da tsari na awa 24.
Bikin 'yan minista ne aka turo min kuma aka ɗora min ɗawainiyar dukkanin wata sutura.
Ai ka komai a hannuna.
Sau nawa ina baka kuɗi domin ka je ka siyo min kaya na fita kunya, sai ka rinka zuwa ka siyo min kaya da ba su da inganci?
Yanzu dole ne in tsaya tsayin daka. A kasuwa akwai shagunan da na sani da yawa a ciki wanda suna da kaya na gani na faɗa.
Ya za a yi giwa ta sha ruwa cikin ɗan kasko? Ai wadatar da bikin ɗan gidan minista da kayan da suka kamata sai Mudassir and Brothers. Tankame min shagonsu da suka buɗe a nan garin Abuja, nan ne za mu samu dukkanin irin kayayyakin da muke da buƙata kuma ingancinsu daidai da na ƙasashen Turai. Mu tafi Mudassir and Brothers, a nan ake farawa kuma a nan ake ƙarewa.
Ado sai da wurin ado, ado sai da wurin ado. Mudassir a Abuja yau fa mata a fito ado.
Mudassir and Brothers. Gayu ku biɗo ruwa, gayu a biɗo money, gayu ku biɗo ruwa.
Wai dama kuma nan kuke zuwa kuke ɗibar kaya masu inganci haka?
Ya musu a inda tsaba take ainihin turuwa take jewa. Mu a matsayin mu na mabota ado, ai Mudassir and Brothers wajen zuwa.
Nan muke zuwa mu bar kuɗi, mu kwashe kaya. Mudassir and Brothers ya hana mu tsufa, ga mu nan sai sheki muke.
Alhaji Hayo, ai kayan ne kawai, amma jikin ai ya tsufa.
Kai, kar ka tona mana asiri mana.
Ai tun da na ga ku biyun nan, to na tabbatar da na zo ƙarshe inda in nima na saka za a jinjina.
Ina ma abota sanya sutura a garin Abuja, mu nemi kula le marhaban da sabon shagon Mudassir and Brothers da ke lamba 136 Aminu Kano Crescent, Wuse 2 a garin Abuja. Mudassir and Brothers, wuri ɗaya tak da babu abin da babu.
Ya mutumin da yake nan a zaune ya ba da kuɗi a ajiye a nan gurin, muka bi shi a baya ya tafi, kuma a ce wai a dinga zargin shi ya ɗauka.
Da gurin nan ba kuwa.
Kifi.
Masiyaci.
Bai kamata a ce abubuwan da suke faruwa a gidan nan su ci gaba da ɗorewa a haka ba gaskiya.
A shi daman ke baki da kunya da nake zauna ke goya miki baya. A shi daman ke baki da kunya.
Kowa sai kin faɗi ɗaya bayan ɗaya kin nuna kowa.
Ina
ko billahi allazi la ilaha illa mu hauki.
Dawo, dawo Dawo
kanki. sai kin kasa tashi.
Maganar barin yarinyar na cikin gidan nan ne, mun kira ka mun maka magana akan barin cikin gidan nan, amma har yanzu ka ƙi kai magana. Me yake faruwa ne?
What is all these evil, evil things you are saying about Auntie Bilki and me? Why?
Su babansu ma ya mutu su ɗan yi laushi irin na sun ji jikin nan sun yi wani babban rashi, babban bangon gidan ya jirkice ko a jikinsu.
Samarin yanzu akwai fafayen matan yanzu akwai cara. Mu ba a yi mana cara domin aljihun akwai naira.
A matsayina na hamshakin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, na hulɗa da mutane daban-daban, ban da lokaci a gida, haka kuma a waje. Shi yasa nakan ware lokaci na musamman na zo Giant Barbers Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshen su da ke Tahir Guest Palace a nan Kanon Dabo domin a yi min aski. Yin aski a Giant Barbers Shop yakan sanya matasa su yi rububin manna postata, har ma suna yi min kirari da sai matashin dattijo.
Saboda yanayin aikina da kuma yadda nake yin sa akai-akai, hakan yana sa ina tara wa jikina gajiya sosai. Yau na yi sabon waƙa a nan, gobe na yi sabon fim a can. Abun fa babu sauƙi, dalilin da yasa nake zuwa ne Zain Barber Shop. A nan nake zuwa nake kalkale fuskata ta yadda masoyana ba za su ga wata alama ta gajiya a fuskata ba.
Da ban kasance jarumi mai shirya fina-finan Hausa ba, to da na zama ƙwararre wajen buga table tennis. Idan kuma kana tunanin akwai cinta, to mu haɗu da kai a Giant Barber Shop da ke Lebanon Club. A nan za a gane cewa ba rawa da waƙa kawai na iya ba.
A koda yaushe idan na shiga cikin ƙawayena ko kuma cikin taron biki, ƙawayena suna yawan cewa da zai yi da mun yi musanyen ƙafa saboda yanayin tsafta da kulawa da ƙafata take samu.
A ɓangaren aski, gyaran fuska, gyaran ƙafa, wasannin motsa jiki kamar irin su sunuka, table tennis, PlayStation, a Giant Baba Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshenmu da ke Tahir Palace, mu ne na ɗaya a faɗin jihar Kano. A Giant Baba Shop da ke Lebanon Club, kwastomominmu su ne sarakunanmu.
Wata ƙarin garaɓasar ma, idan ka zo da yaranka, askin su kyauta ne. Kai gani ya kori ji, sai kun zo za ku tabbatar da haka.
Wato ni ma abocin zaman gida ne, idan ka ga na fita aiki ne kai ni. Shi yasa nake jin daɗin services na Gent Barber Shop wanda suke zuwa har gida su yi min aski ko gyaran kafa ko kuma gyaran fuska, wato ni da yarana.
Jabo, jabo, jabun kuɗi. Oh, jabun kuɗi, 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 jabo, jabo, jabun kuɗi.